Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda shi ne ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau muna 4 ko 5 ga wata, an shiga sabon wata ko? Watan Musulunci ya kamata yau a ce an sani. 4 ko? Yauwa, 4 ga watan 4 ko? 4 ga watan 4, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446 ko? Haka ne? Yauwa, wanda yau ɗin ita ce ranar wannan na 'yan albashin. Yau nawa ne? Yau 8. Ikon Allah, 8 ga watan 10, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan a farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato ababen da ke lalata zukata, wanda dai na san mun ji abubuwan da muka ji a baya, wanda Allah muke roƙo ya tsare mu daga waɗannan adraru ittiba'il hawa ɗin, abubuwan da bin son zuciya yake ainihin haifarwa. To, babu ko shakka muna da abubuwa da yawa kafin mu ci gaba a gurguje. Shi dai farko, ɗan uwa Malam Nuhu mai aikin kyamara, akwai ɗan uwansu da Allah ya masa rasuwa, wanda muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, kuma Allah ya sa aljanna ce makoma, wanda ya ce ƙani ne gare shi, to muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Akwai wani ɗan uwa da ne mana bayani a nan majalisi, wanda yake sana'a a garin Fafe, garinmu kenan. Aka samu wasu mutane maƙiya Allah suka haɗa baki har wajen sana'arsa suka kama shi lokacin magariba, don ba wani dare ba ne yayi, tsakanin wurin da Maitama ai ko kilomita 1 bai kai ba. Aka zo aka kama mutumin nan, ana ganin kamar ya tara kuɗi. An harbe shi da bindiga ko a ƙafa ne, an ji masa rauni. Bayan dai sun biya miliyan 40 ko 50 an sako shi, to jiya dai Allah ya masa rasuwa. Kaga duniya ce ko, ya bar musu duniya, abin da yake ciki sai su ci, yana can zai jira a zo a haɗu a gaban Allah, ko ba haka ba? Da haƙƙinsa da na iyalansa da na ‘yan uwansa musulmi, idan aka haɗu gaban Allah sai mutum ya faɗi abin da zai faɗi. Ba dai an ɗauki kashe rai ba komi ba, me ya tsare musu? Yanzu abin da ya tsare musu a duniya sai su samu, ko ba haka ba? Da waɗanda aka haɗa bakin da duk wanda ke da hannu, ai Allah da ya san kowa ko. To muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya ji kansa da rahama. Su kuma waɗanda suke wannan mugun aiki, Allah kai mana maganin su a duk inda suke. Allah kai mana maganin su a duk inda suke. To irin waɗannan matsaloli suna da yawa. Muna amfani da wannan dama kuma muna isar da ta'aziyya ta musamman zuwa ga al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya akan rasuwar wannan sarki, ko ka ce wannan sarkin Kanya a nan ƙaramar hukumar Danko a yankin Wasagu a nan jihar Kebbi, ɗaya daga cikin sarakuna wanda waɗannan 'yan bindiga suka kama shi. Ana ta neman yadda za a ƙwato rayuwarsa, har dai labari ya zo cewa sun kashe shi ta hanyar yi masa yankan rago. Sarki mai daraja, shugaban al'umma, dattijo mai shekaru, dattijo mai shekaru, me ya tsare maka? Me ya yi maka a duniya fa? Ko da mutum baya ra'ayinka da irin aikin da kake aikatawa, yadda baka ra'ayinsa ko shi ma haka bai ra'ayi, kowa da kowa da fahimtarsa. Don haka muna wa al'ummar jihar Kebbi, musamman wannan yanki na Wasagu a nan ƙaramar hukumar Danko ɗin, duka muna musu ta'aziyya. Wannan dattijo Allah ya ji kansa da rahama, wannan sarki Allah ya gafarta masa, Allah ka sa ya yi shahada, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wahalar da ya sha a nan duniya a hannun waɗannan azzalumai, Allah ka sa iya wahalarsa kenan.
Allah ka ji kansa da rahama. Da wannan muke ƙara kira ga waɗannan 'yan bindiga, ku sani cewa ku ba za ku gagari Allah ba. Waɗannan 'yan bindiga a lokacin da muke wa'azi suna jin, har ma suna ɗaukar waya suna kiran wasu malamai. Inda kaga Bello Turji yana yi wa Malam Murtala Asada raddi, ai suna jin. Ana ganewa? Ba za mu ce Allah ya sa ku a wuta ba, don ba mai ikon sa wani a wuta sai Allah. Ba za kuma mu ce kada Allah ya shirye da ku ba, kamar yadda fushi yake sa mu faɗa. Muna roƙon Allah ya shirye da ku. Za mu ci gaba da cewa Allah ya shirye ku. Kuma 'yan bindiga masu ta'addan daji, ɓarayin daji, wallahi ku sani ba za ku gagari Allah ba. Ƙofar Allah ta tuba a buɗe take, Allah baya rufe ƙofar tuba. Akwai wanda ya kashe mutum 100 ba ɗaya, daga baya ma ya cika da mutum 100, amma da yake ya zo tuba na gaskiya, Allah ya karɓi tubansa ko bai karɓa ba? Allah ya karɓi tubansa. To kuma idan kuka tuba, Allah zai karɓi tubanku. Duk da wasu daga cikin 'yan bindigan nan suna cewa a yau in sun tuba sun dawo cikin mutane, mutane za su bar su. Kaga wannan ai tambaya ce. Idan mutum ya san ba za a bar shi ba, zai ci gaba ne. Ana ganewa? Wasu na cewa ko da sun tuba sai mun kashe su. Mai faɗin wannan magana ya sani ya saba wa Allah. Ko da yaƙi ake tsakaninmu da kafirai ana kafsa yaƙi, ko tsakaninmu da 'yan ta'adda ana kafsa yaƙi, sai Allah ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihi, sai waɗanda suka tuba suka bayyana tuba kafin ku samu dama ku kama su. Kafin ku kama mutum sai ya ɗaga makami ya ce na tuba na bari. To Allah ta'ala bai baka izinin ka kashe wannan ba. Muna gane ba? Matukar mutum ya ce ya tuba, in dai kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da Annabi Muhammad, idan wani ɗan ta'adda ya ce ya tuba ya bari, to kar ka ce a'a ai ya kashe babana ko ya kashe ƙanina. Kowa ya kashe naka, kai ba kana ƙarƙashin Allah ba ne? Ba kana ƙarƙashin manzon Allah ba ne? Ba musulmi ba ne kai? To ga dokar da Allah ya gindaya, ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Allah ya ce sai waɗanda suka tuba suka bari kafin ku samu dama ku kama su. Ku sani Allah mai gafara ne. Tunda Allah ya yi magana tuba kuma bai rufe ƙofar tuba ba, ni wane ne, kai wane ne da zaka rufe ƙofar tuba? Ƙofar tuba tana nan a me? A buɗe. Muna kira ga waɗannan 'yan bindiga, matuƙar numfashinku bai fita ba, kada ku bari ku yi mutuwa irin ta Sububu da ire-irensu. Ku dawo ku tuba. Wannan abin da kuke yi ta'addanci ne, wanda bai ji ba bai gani ba. Idan kuna da buƙata a gwamnati ko cikin al'umma, ku zo ku faɗa, musamman iyaye malamai za su isar da buƙatar ku. Haka muna kira ga 'yan bindiga da ainihin su tuba. Wannan kisa da aka yi na wannan dattijo basarake ta yi mana baƙin ciki matuƙa. Na ga wannan labari ya tada min hankali matuƙa, a ce dattijo basarake shugaban al'umma. Da wannan muna ƙara miƙa ta'aziyya musamman ga shi mai girma gwamnan jiha, wato Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda wannan bawan Allah da za a ga muna damuwa da shi, mutum ne matuƙan gaske, ya kai duk inda ake neman mutum gwargwado bakin iko. Akwai wani abin da ya faru babu daɗewa, wani ya ji wata magana da ne akan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu. To ban san dalilin sa ba, sai ya turo min wani bidiyo cewa ga wata gada ruwa ya wuce da ya turo da irin wannan. Yace to ni ba jihar nake ba, amma akwai waɗanda na sani kamar irin su Alhaji Sama'ila Mabo, mutumin kirki ne, kuma su ne 'yan gaban goshin gwamna, suna tare da shi. Sai na tura masa wannan gada da kuma koken da jama'a suke da bayanan jama'a. A wannan ranar da na tura wannan saƙon, a wannan ranar da yamma sai na ga gwamnan jihar ya je wajen. Ana ganewa? Ya je ya gane ma idonsu abin da ake kuka. Na ji daɗi matuƙa. Ni ba ni na tura wa gwamnan Kebbi wannan gada da ruwa ya wuce da ita, ba ni na tura ba, amma na tura ma wanda yake kusa da gwamna, Alhaji Sama'ila Mabu, wanda shi mutumin kirki ne kuma suna cikin mutanen jikin gwamna, wanda ke nuna cewa sun tura mai saƙon.
Ko kuma ya samu ta wata hanya, amma na yi murna da na ga ya kula da al'ummarsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ainihin saka masa da alkhairi akan wannan ƙoƙari da yake yi. Ko muna kira gaskiya ga gwamnoni, wallahi gwamnoni a ƙasar nan ya lokaci yayi da za su ji tsoron Allah. Al'umma ku tana cikin yunwa da fatara. A rage wasu abubuwan da ake kashe kuɗi a ginin gidan gwamna, ana kashe kuɗi a ginin kaza, a dawo a ba mutane abinci. Wallahi mutane mutuwa suke da yunwa, mutane mutuwa suke da ɗan ƙaramin rashin lafiya. Don haka muke kira ga gwamnoni gaba ɗaya su rago abin da suke, su kula da al'ummarsu. Irin kuɗin da ake tuttula masu, ya kamata su ji tausayin al'ummarsu. Wannan tunatarwa da ake yi ba cin mutuncin ku ne ake ba, ana gaya muku akwai abin da yake mafi mahimmanci. Mutumin da yake jin yunwa ba gada yake buƙata ba, wani ma so yake roundabout ne yake cewa abin nan wajen shatale-tale. Yani ba abu ne mai kyau. Yanzu don Allah, da gidan gwamna da yunwa da mutane suke ji, wane ne gaba? Saboda Allah, za a haɗa? To idan kai yankunan mu na arewa duk ba cikin yunwa ake ba? Su mutane abinci suke buƙata. Wannan ita ce gaskiya, kuma shine kiran da muke kullum, a ainihin ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata. Allah muke roƙo ya gyara zuciyarmu. To abubuwanmu suna da yawa. Yau za mu tashi akan wata gaba sabuwa, shafi na 19 ko? Fawaidu mukhalafatil hawa, fa'idojin da ake samu idan aka saba wa son zuciya. Idan mutum ya saba wa zuciyarsa, zai samu wasu fa'idoji da dama. An ga wurin ko? Idan mutum ya saba wa zuciyarsa, babu ko shakka zai samu fa'idoji da dama.